Ka san problem ɗin? Yawa, mu musulmi muna da kishin Islama. Yanzu wani abubuwan da suke ta faruwa duk rai ya ɓaci, ana cikin damuwa. Amma ina so ku gane cewa wancan abubuwan da duk waɗannan aka yi, da an ga fasto yana rabawa mutane musulmi kuɗi, an juyar da su, an ga yana kaza, an yi meye, an gina musu coci, an gina musu asibiti, an gina musu makaranta, da me aka yi? Da kuɗi. To ina masu kuɗinmu? Yanzu abin da yake faruwa, babu abin da ake illa irin zagin malamai. Ina malaman musulunci? Ina malaman musulunci? Aikin banza, ana ta wa'azi a cikin gari, an abin nan, aikin banza, kaza kaza. Da yake diga ne, kaca ne, shi bai da hankali. Shi ya ka ɗauka ƙarancin wa'azi ne ya jawo wannan? Sai ka ce ina masu kuɗin ku, miliyoniyoyin ku da suke hawa motocin miliyan kaza a titi, suna sayan gidaje suna rufewa, nawa suka ba musulunci a yi aiki da addini? Naira nawa suka bayar? Nawa suka ɗauka cikin kuɗin zakkar suka ce waƙafi ne, su je a je a yi da'awa? Ba akwai ƙungiyoyi da suke fita da'awan ba? A je wallahi da karo karo naira 20, 30, 40, 40, idan za a fita wa'azin ake yi, kowa ya zo ya bayar. Ina masu halinmu? Ina masu mulkinmu? Ina masu sarautarmu? Ina masu kaza ɗinmu? A zo ana zagin malamai, a ce wai laifin malamai ne? Ta yaya zama laifin malamai? Yanzu duk wa'azin da malamai suke a ƙasar nan bai yi ba? To duk wa'azinka idan zuwa za ka yi kana amai ɗin aya da hadisi, in ba ka da kuɗi, ba sai kana da kuɗin da za ka shiga gurin ba, ba sai kana da motar da ka je ba. Yanzu muna da matasa mahaddata alkur'ani, wasu sun yi digiri, sun iya turancin, sun iya larabcin, sun iya kaza, amma za ka ɗauke shi ka tura shi ƙauye ya je ya zauna ne a cikinsu da me? Ba dole dai ka bashi abin da zai ci abinci da safe da rana da dare ba? To ina za ka samu kuɗin? Shi wanda yake da kuɗin ya ɗauki kuɗin ya bayar a aikin Allah, gani yake yi wannan rigar da take jikinka, wannan kuɗin nasa shine wannan rigar. Shi abin da yake tunani kenan, kuma gani yake asara ce yayi shi. Na rantse muku da Allah, a Najeriya ba na haufi, muna da matasa yau ko gobe da in za a tura su ga ƙauyuka su yi da'awa, kamar yadda ake tura samarin kiristoci suna zuwa suna da'awa. Billahi azimu muna da matasan da za su yi mana wannan aikin, amma waye zai yi sponsoring ɗinsu? Mu da har yanzu a masallatanmu zagaya muke da huluna, muna neman naira 20, naira 10 akan janareton da za mu kunna mu yi sallah magariba da isha'i. Ko ba haka ba ne? Kuma an kawo dukiyar da za a ɗauki nauyin su je su yi da'awar, ba a samu ba. Wallahi suna nan bila adadin. Wani ma zuwa yake je da'awar, sai bayan wata 2, wata 3, wallahi ake biyan sa naira 7,500, 10,000. Waye zai sponsor ɗin? Amma ku je ku tambaya duk saurayin kirista da yake shiga kirista yana zuwa yana ilmantar da mutane irin nasu ilimin, an ɗauki nauyin rayuwarsa, abincinsa, transport ɗinsa da allowance ɗinsa baya yankewa, biyan su ake yi. Na yadda muna da imani za mu yi kyauta. To idan mutum ya yi imani zai kyauta, ai dai ba da ƙafa zai taka da ya je garin ba ko? Kuma duk imaninsa, duk sansa ya kyauta, ai dai zai ci abinci da safe ko? Zai ci da rana ko? Zai ci da daddare ko? Wannan fa matashin ɗan birni ne ko ɗan gari ne, yana so ya ci, yana so ya sha, yana so ya wanka, yana so ya zauna a guri mai kyau, yana so ya kaza, ya yi haƙura zai je yi. Yanzu baka da abin da zaka ɗauka ka bashi a wata ko 15,000 ko 20,000 ya ɗan ɗauki nauyin rayuwarsa. Wataƙila yana da uwarsa ta tsufa, ba mai kula da ita sai shi. Wataƙila babansa ya gaji, shi aka sa a gaba, yanzu shine yake buge-buge je nemo musu. Ka gaya mun yaya za a yi a yi da'awar a kawar da wannan abun idan mutane ba su ba da kuɗinsu ba? A antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah ce ga kunan ana kiran ku zo ku taimaka saboda Allah, ku taimaki addinin Allah, ku tallafa, ku agaza, amma a cikin ku akwai marwata. Idan zan gina gidana zan kashe miliyan 1000 ba damuwa, in zan hau mota mai tsada ba matsala, amma masallatanmu ga yanda suke, masallatanmu ma mun kasa riƙe su. Ina magana mu fita ƙauye mu je mu gina musu coci ta miliyan kaza, mu gina musu private. Ai yanzu na gaya muku ji, an gina musu asibitoci private, an gina musu makarantu private, ana ba su free education. Ƙauye ne zaka je kai wa'azi ka musuluntar da su, ka musuluntar da su sun kai mutum 30, 40, wallahi masallacin da za su yi sallah sai gagara.
Ka zo ka tallata wa mutum ka ce gashi nan ka je ka gina, kar ka ba wa kowa kuɗi, je ka gina, wala bai zai ba. Da mutum ya ga yana da hali ka fara alaka kana nuna masa aikin Allah, to ya daina ɗaukan wayanka. Da kun haɗu sai ki akram kallah, sai an jima, sai an jima, shikenan, saboda kar ma ka yi mai tallan aikin alheri. Wani gari nan aka kawo mun shi a Kwantagora. Na tura 'yan uwa cikin ɗalibai sun je, wasu suna nan. Muka yi kuɗin mota aka tura su da niyyar cewa ni ma zan je. Nace ku je ku gano mana gurin. Gurin da na farko baya iya zuwa da mota, mashin ma sai an ɗauke shi an ɗora shi a cikin jirgin ruwa an tsallaka cikin kwataɓi cikin daji. Ya ce wallahi malam mutane ne tsirara kuma Hausa suke yi. Ya ce yarinya budurwa balagaggiya, ina da hotonsu a waya ya turo mu, ba su san suka riga ba, komai a waje haka suke yawo. Yar gata shine zagan tana zani ɗaya, wata gajeren wando, wasu ganye suke sawa. Haka za ka shiga cikin su kai wa'azi. Suka ce amma garin nan malam da ka je ka musu wa'azin musulunci za su karɓa, amma kana buƙatar kai musu makaranta da za su yi karatu, kana buƙatar ka tura musu malami da zai koya musu addini, dan ka ba su musuluncin baka ba su ilimin addini ba, wai me kai? Su Sardauna da suka yi ta wa'azi suna musuluntar da mutane, ai karantarwa ake, suna sa a karantar. Su da suke suna da kishi suka yi amfani da dukiyar ta gwamnatin suka ciyar da addinin Allah gaba. Ka je ka ga hoton Sardauna Tafawa Balewa ana nuna su Amerika da riga da rawani za ka gansu da rawani. Mu ko yanzu ma abin da mutanen mu suke sha'awa su cire kayan nasu na al'adar su ma su yi koyi da waɗancan, shine abin da suke sha'awa. Haka suka je aka je aka ga wurin. Ba wato buƙatar taimako ba a cewa komai. Muka ce to ga aikin Allah amma babu wannan mota ma da za a tuka mota lafiyayya da za a ɗebi matasa mutum 20 mutum 17 a tafi a je gurin, sai ka karaɗe garin nan kana neman ina za ka samu motar da za ka je. Tafiya ce tana buƙatar sati 2 sati 3 a cikin daji. To wa zai ɗauki motar sai baka? Kai kuma ƙungiyar ka baka da motar, kuma baka da mai kuɗin da zai sayi maka motar ya ce ga ta nan aje a yi da'awa aikin Allah za a yi da ita ba, ba fa rimi rimi fan shekara za a yi da ita ba, babu. Ya za a zo ana zagin malamai, ana cewa kaza, ana cewa kaza, alhali ga wanda ya kamata a yi musu magana su tallafa. Jami'an gwamnati nawa muke da su, suna da dama a cikin dukiyar gwamnati masu daga kafa su taimaka wa addinin su yi, ba sa yi ba. Yanzu nan wani daga cikin gwamnonin arewa nan ana cikin wannan yanayin, ina ce naira miliyan kusan 100 ko nawa ya bare ba wata coci wai ta je su gina coci a yanzu a halin nan da ake ciki. Da mu da su wa ya fi buƙatar taimako? ‘Ya'yan musulmin nan suna hannunsu suna riƙe da su, waye isa ya karɓe su? Wani banza ma wai cewa yake wai where is the evidence? Ina evidence cewa ma sata su aka yi ne, wai ana ce an sace, an sace, ina dalili, where is the proof? Kaga wannan bai da amfani a rayuwarsa. Wai ina ma dalilin, wai waye, ina ma hujja cewa sace su aka yi? Aljanu ne firo suka yi, tsuntsaye ne suka tashi suka tafi a nan bara, ba shikenan ba? Dan Allah mu bawa ‘ya'yanmu ilimi, mu bawa kanmu ilimi. In mun yi ilimi za mu kori wannan wulaƙancin da ƙasƙancin da yake tunkara mu. Babin ilimin addini kuma zan zo ne bayani nan gaba insha Allah.